Ibada. Me dalilin zuwanka duniya? Ka kadaita Allah da ibada, ka yi wa Allah kadai bauta. Shine assignment ɗinka kai mutum, kai musulmi. Zuwanka duniya ka ci, ka sha, ka rayu, ba abun da Allah yake nema gurinka, kawai ka kadaita shi da bauta. Idan ba ka yi haka, abun da ya kawo ka duniya kai? Ku bani amsa. Ba mai ba. Idan har ba ka kaɗaita Allah da bauta ba, to abun da ya kawo ka duniya ba kai ba. Ba ka abun da kai. Wanda ko a cikin mutum, ko a mutum balma Allah, ko a mutum, me yasa babanka, mahaifinka ya fi kowa matsayi a gurinka, me yasa? Me yasa? Don shi ne ya yi ma hidima, dalilin shi ne ka zo duniya, dalilin shi ka zo duniya. Ya ɗauki dawainiya ka kaf tun ka baka ma san me kai din ba. Har ka zo ka san me duniya, me kai, me wannan, me wannan, me wannan. Har ka san wannan baba ne, wannan mama ne. Ko? To idan har baban da ka zo duniya dalilinsa ya fi kowa a gurinka, to ina Allahn da ya kawo ka duniya don kai mai bauta? Akwai mutum mai uba biyu? Akwai mutum mai baba biyu? Eh? Idan baba ya zama biyu ba matsala? Akwai matsala ko babu? Idan an ce wane babansa biyu ne, akwai matsala ko babu? Ku bani amsa. Akwai matsala babba ko? To ya ga wanda yake da Allah biyu? Baba dalilinsa ka zo duniya, idan kai masa abokin tarayya kace babanka biyu ne, akwai matsala. To Allah da ya kawo ka duniya idan kace su biyu ne, ba matsala? Ba matsala? Law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Inda duniya akwai wani abun da ake bauta shi kadai bayan Allah kuma har yanzu, ko a tare ya shi da Allah su zama biyu, da an yi barna a duniya. Haka Qur'ani ya ce, la fasadata, da an yi barna, sama ta yi barna, an yi barna a sama, an yi barna a ƙasa. Allah shi tilo ne. Inda a ce allolin biyu ne, wanda ya yi sama daban, wanda ya yi ƙasa daban, Allah ya ce da an yi faɗa. Ko? Da Allahn sama ya ce yau ni zan yi ruwa, Allahn ƙasa ya ce ni ba na buƙatar ruwa yau, ba za a yi faɗa ba. Yanzu misali a garin Ghana, shugaba nawa? Shugaba nawa a Ghana? In an ce biyu fa, za a yi zaman lafiya? To a Ghana ma idan ka ce shugaba biyu ba za a yi zaman lafiya ba, ina mai duniyan ka ce su biyu ne, kuma a zauna lafiya? La yumkin abadan. La yumkin abadan. Saboda haka tarkon shaidan na farko, yaya za ka yi ka hada Allah da wani, ka yi baram-baram da Allah? Allah ya ce, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma liz-zalimina min ansar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'idan. Allah baya so abokin tarayya. Allah baya son. Allah ya buga misali a kan shirka. Yace yanzu kaman kai ne, ka je ka siya bawa. Allah ya ce idan wani ya ce bawan nan naka na kudu, za ka yarda? Bal kana da mata, matarka kai ka aure ta da dukiyanka da sonka ka ɗauko ta. Idan wani ya ce na ku biyu ne, me zai faru? Ku bani ansa. Za a rabu lafiya? Za a rabu lafiya? To matarka ma baka yadda a yi musharaka da kai ba, ina Allah da halittarsa kaf? Shi ya halicci komai, kuma a ce yana da abokin tarayya. Ai dole shaitan ya samu kari. Subhanallah, Allah ya kiyaye. To tarko shaitan na farko shine ka kafirce ma Allah, baka bautan Allah, kana bautan wani abu daban. Wannan goshin, kowane mutum goshinsa shine ƙarshe a jikinsa.
Daga goshi ya kare. Yana da matsayi goshi. Fuskan dan adam yana da matsayi, har Allah ya hana kar a bugi mutum a fuska. Fuska yana da farashi a musulunci. Shi yasa aka kashi aka ajiye shi a sama, ba kaman kafa ba, shi yana sama. Kuma a duk duniya ba wanda ya isa wannan goshin ka kawo ka ajiye shi a kasa don girmama shi sai Allah da ya halicci goshin. Ko? In ba wanda ya yi wannan fuskar ba, akwai wanda ya isa ka ajiye masa a kasa? Akwai? Abadan wallahi babu. Sai Allah da ya halicci fuskan za a je a yi sujjada a aje a kasa lillahi don Allah. Wa annal masajida liman? Almasajid goshi, masajid hannu biyu, masajid gwiwa biyu, masajid kan kawa biyu, masajid masallaci, masajid wajen ibada, masajid ibada da kanta, masajid. Annal masajida lillah la li ahad. Hatta baban da ya haife ka ba shi da dama masajid naka, ba shi da shi, Allah bai ba shi ba, har baba. Annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allah ahadan. Ahadan baba, ahadan mama, ahadan malami, ahadan yayanka, ahadan kaninka, ahadan sarkin garinku, ahadan kowa. Fala tad'u ma'a Allah ahadan. Wallahi inda a ce akwai mutum da matsayi da ilimi zai kai a yi masa bauta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu yi wa bauta, don a wajen ya fi komai, ya fi kowa, ya fi komai, ya fi kowa. A kan shi mun yadda mu rasa duniya. Kaga amma haka ma ba mu bauta mashi saboda hakkin na waye? Lillah. Fala tad'u ma Allah ahada. Kenan tarkon shedai na farko menene? Kafirci, shirka. Wa mu'adatullahi wa rasuli, ka zo kana gaba da Allah, kana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tarkon farko. Kamar ya gaba da Allah, kamar ya gaba da ma'aiki. Idan Allah ya ce kai kaji yan zalunce ka, ba kai gaba da Allah ba. Kai wani abu sai mutum ne ya zo duniya ya waye. Lokacin da yake cikin mahaifiyarsa bai masa mai duniya ba. Abinci yana da baki a ciki, amma ba na cin abinci ba ne. Ko? Yana da hanci, ba wai na yayin numfashi irin na waje ba ne. Yana da hannu, ba na kamawa ba ne. Yana da ido, bai mabude ya kalla a ciki. Yana da kafa, ba na tafiya ba ne, amma yana ci, yana sha. To Allah da ya ma wannan gatan, yau idan ka zo duniya, ka fahimci aikin baki, ka fahimci aikin hanci, me aikin ido, me aikin hannu, me aikin kafa. Sai ka nuna Allah ma din ko shi ba za ka yi rayuwarka, ko ba Allah za ka yi rayuwarka. Subhanallah, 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 subhanallah. Ta yaya banda Allah za ka rayu? Ba ka bukatan Allah rayuwarka za ka rayu? Me yasa idan ya ce kai kana ga kamar an takura maka? Musuluncin ma akwai gyara. Subhanallah. Wai musuluncin ma da kansa. Yanzu mutum ya waye. Na taba ga bidiyo wani malami Krista, wai yake cewa halitta mutum akwai kuskure. Yadda aka halicci mutum akwai kuskure. Shi ma fa mutum ne fa. Yana cin gyaran waye? Allah, subhanallah. Kaga mutum wai yanzu ya waye. Aka ce kun ga dan adam ya waye, ya waye, ya shiga duniya, ya waye. Yanzu yana cin gyaran Allah subhanahu wataala. Haza mu'adatullahi wa rasuli. Wannan kiyayya ne ga Allah da manzonsa. Idan Allah ya ce kai kawai kai, sam'an wa ta'an. Sam'an wa ta'an, samina wa ata'ana. Kai sallah, samina wa ata'ana. Ka rage tufafin ka karkace a kasa, samina wa ata'ana. Barge mu, samina wa ata'ana. Ka bi iyayenka, samina wa ata'ana. Cire zakka, samina wa ata'ana. Ka je haji in ka iya, samina wa duk abin da Allah ya fara, samina wa ata'ana.
Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allahu akbar. Allah ya ce idan musulmi ne in kace da shi Allah ya ce, ya ce na yarda. Baya to me yasa? To me yasa? To me yasa? Baya fada. Wa ya fada? Allah, na yarda. Wa ya fada? Annabi, shikenan na yarda. Wai mace ta zauna a gida, ta riƙe ‘ya'yanta, ta reni ‘ya'yanta, ta yi wa mijinta hidima, nan ma ibada shi aka so ta yi, aka ce wannan kauyanci ne, wannan kauyanci ne. Mu muna cewa Allah ya ce mata, yake magana da matan da sun fi kowace matsayi da daraja a gurin Allah. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa atina Allah wa rasulahu. Su ake ce da haka. Yanzu ce a'a, wannan kauyanci ne. What man can do, what man can do, what man can do better, subhanallah, better, better than man can do. To wanda ya maka wannan talla yana so ya kore maka abin da musulunci yake magana. Yanzu ka ajiye mace a gida, kar ko kuda ka yarda yana tabbata, kar kowa yana ganin ta, jike ta a gida, ciyar da ita ko ka tafi wuta, ka shayar da ita ko ka tafi wuta. Allah ko kai talaka bai sauke a kanka ba. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusran. Ko kai talaka zaka ciyar da matanka iya karfinka, ba saukar ba fa a kanka, amma wai ba haka ba ne, a'a, ta fita ta nema. To wanne ne gata? In je in kawo a dole shine gata, ko kuma in fito in nemo? In zauna a gida ka ciyar da ni dole tilas, ka shayar da ni dole tilas, ka tufatar da ni dole tilas, shine gata na, ko ni man fita in nema? Wanne ne gata? Wanda yake da kuɗi, mawadaci da yake da kuɗi, ya kwanta ya sha fanka, ya ci abincin da yake so, da wanda sai ya fita ya rana, sai ya yawo, sai ya buga bugi kafin ya samu, wanne yake da raha, wanne yake morewa? Musulunci gata ne, amma ba shi ba ne ba. Yau ana cin gyaran Allah. To wannan babban matsala ce, kafirci. Da wannan tarko na farko na shaidan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Tarko na biyu, asharru sani, tarko na biyu bayan in har ya bi mutum ta kafirci, mutum ya ke kafirci, ya so mutum ya shirka, mutum ya ke shirka, ya sai Allah kaɗai kawai, to zai dabe sammai da wannan, zai da step 2, zai da step na biyu. Menene step na biyu? Albid'a. Almadha? Albid'a. Albid'atu ahabbu ila shaitan min alfusuq wal ma'asi. Albid'atu ahabbu ila shaitan min alfusuq wal ma'asi. A duniyan barna kaf bayan shirka, ba abun da Iblis yake so ya ga musulmi yayi kamar bid'a. Kusan me yasa ya so? A wajen Iblis bid'a ya fi zina. A wajen Iblis bid'a ta fi zina, bid'a ta fi sata, bid'a ta fi kisa, bid'a ta fi yi da mutum. A wajen shi bid'a shine mafi a'ala. In ba shirka ba to step 2 bid'a. Don kasa Iblis wayayye ne a wajen barna, a wajen bata mutane gwani ne. Yana so abun da idan kai babu kai babu aljanna. Kaga yadda zuwa wajen shirka muka ce harrama, harrama man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljanna. Ko to shi ma yasa idan kai bid'a ba kai ba aljanna. Allah ya ce wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Ulaika allazina maza kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat. Ya salam, kafaru awwalan, thaniyan fahabitat a'maluhum, salisan fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abdullahi ibn Abbas ya ce shine fassaran wannan wanda zai ibada babu Allah a ciki, ba annabi a ciki. Za ka ibada Allah bai faɗa ba, za ka ibada annabi bai faɗa ba, shine ma'ana wannan. Shine a can suratu Ali Imran Allah ya ce sanda yake magana akan allazina yazdadu wujuhuhum wa taswaddu wujuhuhum, sai ya ce amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun, fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Bayan ce akafartum takfurun, akafartum takfurun, bid'a aka ce shine bid'a da bin son rai. Allah ya ce ai uku, kai ka ce ai huɗu. Allah ya ce ai huɗu, kai ka ce ai biyar. Allah ya ce ai haka, kai ka ce a ai haka. Allah ya ce ai fari, kai ka ce a ai baki. Subhanallah, shine bid'a. To wannan Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran amiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min ghislin ghislin laysa lahum ta'amun illa laysa lahum ta'amun, laysa lahum ta'amun dari wa gislin wa kullu shay'in min naw'in min anwa'il azab. Baka ji ba Allah ya ce inna shajarata zaqqum ta'amul athim, ta'amu man al-athim. Baka ji ba Allah ya ce sanda ‘yan wuta suke buƙata a sha a wani abu, abun sha, Allah ya ce mai a cikin suratul Kahf. A cikin suratul Kahf Allah ya ce mai a wajen abun sha na ‘yan wuta. Ina wanda ya tuna? Ba wanda ya tuna? Ba wanda ya tuna? Abun sha na ‘yan wuta. Wa in yastaghisu yugasu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Duk wannan fa me dai ka mutum wannan bid'a. Imam Malik alaihi rahmatullah, Imam Darul Hijra da Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala suna gargaɗi akan bid'a. Man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam kana risala. Duk wanda yana ganin zai kawo wani abu ya sa addini, malam ya san bihi Allah, malam ya san bihi Allah, wanda babu lasisi, ba aya, ba hadisi, ba abun da aka yi magana a Qur'ani. Mu me manual namu? Qur'ani ko? Eh? Ko aya na musulmi littafin sa shine Qur'ani. Ko aya Qur'ani shine littafin sa. Maganan waye? Allah. Kai ka bari. Shine zalla ciki ko? Kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. To yanzu sai ka zo kai abun da babu a ciki. Babu a Qur'ani duka. Kuma shi littafin ka kai. Babu a Qur'ani ɗaya. To annabin da aka turo ya fassara maka Qur'ani ya faɗa? Bai faɗa ba. To ina ka samu? Kai babu a wajen a cikin Qur'ani. Annabi bai faɗa ba, to a ina ka samu? Allah ya yi tambaya akan wannan.
Ya ce, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam yazun bihi Allah. Allah ya ce wai akwai wani wanda ba Allah ba, ba annabi ba, kuma zai shar'anta wani abu ka ce ma ya ce da kai ka bautawa Allah kuma kai wanda Allah bai faɗa ba, ma'aiki bai faɗa ba. Eh, yana da kyau, yana da kyau mana. Ai ba wai magana yana da kyau ko bai da kyau ba ne, ko mushrika ka suke faɗa. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ah, to wai akwai ya da shi kafiri ne, ce ni kafiri ne? Ai kowa zai ce maka yana da kyau, muna ƙoƙari kaza kaza, kowa haka zai faɗa. Allah baya bukatan wannan abun da ya faɗa kawai kai, in bai faɗa ba ka bari. In Allah bai faɗa ba ka bari, in Allah ya faɗa kai. Shine mai wuta, shine mai aljanna, shine mai wuta, shine mai aljanna, shine mai shar'antawa, shine mai kai. Kai din nashi ne. To in ya ce kai kai, in ya ce ka bari ka bari, shikenan ka huta. Ka huta wallahi, saliman ganiman, ba ka da problem na komai a gaban Allah. Idan mutum ya rasu aka sa shi a kabari, tambaya nawa za? Idan mutum ya rasu aka binne a ƙasa, tambaya nawa za? Tambaya uku ba? Man rabbuka, man nabiyuka, ma kiblatuka. A wani riwaya, man rabbuka, ma kiblatuka, wa ma taqulu fi hadha ar-rajul. To a tambaya na uku kowa sai an tambaye shi. Wallahi kowa za a tambaya, duk musulmi, sai wanda Allah ya ɗauka masa bonus, amma za a tambaya. To a cikin ukun nan akwai mutum ba annabi ba? Akwai da za tambaya ce man kaza ba annabi ba, akwai mutum a ciki? Babu mutum. Man rabbuka ba mutum ba ne, ma kiblatuka ba mutum ba ne, man nabiyuka shine mutum. Daga wannan ba komai. To ina ruwanka da wani? Za tambaye ka a kabari akan babanka, waye babanka? Za tambaye ka a kabari waye mahaifiyarka, waye malaminka, kana wani gari? Za tambaya a kabari waye sarkin garinku? Za tambaye ka a kabari. Ba ruwan mala'ika da wannan. Man rabbuk, man nabiyuk, ma kiblatuk, bas. To inda haka ne, tunda ba tambaye ne akan kowa ba, ina ranar kowa to. Yanzu ba Allah ne ke ba, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Babu Qur'ani? Babu Qur'ani? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Babu Qur'ani? Babu? Akwai jama'a? Akwai Qur'ani. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Qur'ani yana magana mana, baka ji ne? Baka ji? Ba da kai ake yi ba. Taqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi. Wallahi babu baban da ya isa sai a gaban Allah ce ya Allah, ai wannan dana ne. Kadhibun, ƙarya ne, a lahira wallahi ba zai yi ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Ba wani da ya ce ai Allah, wannan ai babana ne a lahira, la wallahi. Inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa yalkar rajulu yawmal qiyamati zawjata, mutum zai hadu da matarsa a lahira, sai ya ce da matarsa, ah, ya ke wance, ba ni ne mijinki ba? Ta ce ƙwarai. Ba ni ne nake ciyar da ke na shayar da ke ba? Ta ce ƙwarai. Yaya kika same ni a duniya? Sai ta ce miji nagari, miji abun alfahari, haka muka rayu da kai a duniya. Sai ya ce to tun da kin san haka, yanzu abun da ya hana ni na shiga aljanna shine aiki na lada kan allura. Idan na samu aikin lada kaman kan allura, zan shiga aljanna.
A cikin aikinki ki bani mana kaman kan allura ki shiga aljanna. Duba tafsirin Kurtubi akwai wannan magana. Sai ta ce abun da ka nema inda a ce a duniya ne akwai sauƙi, amma a nan lahira babu sauƙi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka mace ta fada wa mijinta, haka miji ya gaya wa matarsa, haka baba zai gaya wa ɗansa, haka ɗa zai gaya wa baba. Ba wanda ya saya ba kowa aikin ladan kan allura, babu. Nafsi, nafsi, nafsi. To tun da haka ne ka siya mana akan ga Allah mai lahira, shi da lahira ma din nashi ne, ka bauta masa mana ga ka sha a lahira, ba ka da problem na komai. La ilaha illallah. Ka sai akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi zai ceto, zai ceci duniya kakaf, zai kuma ceci wanda ya cancanci ya ceta a lahira. Ina kake da problem? Idan ladani ya yi kiran sallah, idan ladani ya kira sallah ya gama, ka yi salati ma annabi sallama, sannan sai ka kira mai wasila. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu makaman mahmudan allazi wa'adta. Ka sai a nan annabi ya ce hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, ya ce tabbas ni annabi zan cece shi a lahira. Malam, in kowa zai gudu ma'aiki baya gudu, lahira ma ya san komai a lahira, zai shayar da kai ka wuce wallahi. Amma kuma bayan annabi baya da wanda ba wanda kira tabbacin, ba sahabbai ba, ba wanda kira tabbaci. Ta yi zan gudu, ta yi zaka gudu, ba wanda kira tabbaci. Amma ma'aiki na'am, halallahu shafa'ati wal qiyama. Kar kai bid'a. Zukhrufal qawli gurura. Duk kayan da ake buga masa karar ruwa a kasuwa ba ya da farashi mala. Kaya mai farashi da kansa ake sayar da kansa. Inda zaran ka gashi kasa wannan kayan ya haɗu ya kai. Allah malam, kaya mai baya buƙatar talla malam. Yanzu gaskiya yana buƙatar talla? Yanzu wai gaskiya mai yana buƙatar talla ne? Kariya ne yake masa ado, a fenta, a ƙawata. Zuhur qawli limaza gururan. Baka ji abin da Iblis ya faɗa ba? Ni kowa malami na wajenka? Wai kowa ne malami? Kowa ya faɗa na makara makalla. Ka mutu wallahi. Tuni ka mutu. Baka ga Iblisu ba? Yace da Annabi Adamu, hal adulluka, ya salam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis yana nasiha, Iblis yana wa'azi, yana nasiha ga Annabi Adamu da Hawwa. Shin kaya da wannan nasiha ne? Wannan wazi ne na Iblis nan wazi ne? Me yasa baka yarda ba? To inda ka kai Iblisu haka zaka kai wannan baya kan doron Qur'ani da hadisi, ka kai shi can nasihan nan nashi ko a waki ne. Fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Okay, Fir'auna ma malami ne? Fir'auna malami ne? Me yasa baka yarda ba? Don baya kan doron abin da aka saukar a sama. Saboda haka kowa ma hakan in baya nan to fa babu. Kar ka sa bid'a a addini wallahi. Na biyu, sharri na uku. Sharri na uku, kaba'iratu zunub bi ikhtilafi anwa'iha. Idan bai sa in baka yi kafirci ko shirka ba, na ɗaya. Na biyu, idan baka yi bid'a ba, na biyu. To na uku zai sa kai manya manyan zunubai. Yaya za ka yi sata? Tambaya, na tambaye ku. Lala zan tambaya. Duk zunubin da aka ce idan mutum ya ta tafi wuta, akwai daɗin yi ko ba daɗin yi? Allah akwai daɗi, ka gaya kowa. Duk zunubi akwai daɗin yi. Ko ba daɗi? In ka yi sata ka ɗauki kuɗi ba na ganka, ai ka sha. Gobe za ka je ka ci abin da kake so. Ka shiga cikin mutane ba wanda ya gane ka, ka ji daɗin kuɗi nan ai. Baka ji ba Allah ya ce, Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Manafi'u lin-nas. Al-khamr manafi. Al-khamr wal maisir manafi. Amma ismuhuma akbar min naf'ihima. Kenan kaga annabi ya ce hujibatin naru bi shahawat. Duk abun da zai kai mutum wuta, annabi ya ce zuciya yana so. Zuciya me yana so. Kuma Qur'ani ya ce maka wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To abun da rai yake so ne mutum zai kai mutum wuta. Kuma shi rai kuma kullum yana kiran ka zuwa ga barna. Ya za ka sha? Zina. Zina ba daɗi? Ku bani amsa. Zina akwai daɗi mana. Zina akwai daɗi. Amma yaya illarsa take? Ba ta fi komai barna ba. Ba ta fi komai barna ba. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al zalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adhab wa yakhlud fihi muhanan illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Wallahi ba abun da yake da muni bayan shirka da bid'a a cikin kaba'iratu dhunub irin zina. Wani matashi a lokacin annabi yana so yayi zina, sai ya zo ya ce annabi, ka bani umarni na je in yi zina. Ya neman confirmation, ya zo ya neman confirmation, confirm ya tafi. Annabi ya ce ka je kai yake nema fa, ka bani dama zan je in yi zina. Subhanallah. Annabi ya ki ya kula, ya kara cewa bani dama zan yi zina, ya ki ya kula, ya kara har na uku, ya ki ya kula, ya kara na huɗu. Annabi ya ce da shi, zo mana, zan ma tambaya kafin ka je kai zina. Misali, idan ka tafi gida ka samu wani gardi ya kwanta da matarka, me za ka yi? Ce zan kashe shi. To idan mamanka ne fa? Ai ya fi matan, zan kashe shi. To idan ƴarka ne fa, ƴar cikinka, zan kashe shi. To ai wanda za ka je ka yi zina, ko matar wani ko kuma mamar wani, tabbas ƴar wani ne. To kai naka za ka kashe mutum, amma na mutane kuma za ka yi. Yaya wani ne hankali wannan? Sai ta da annabi, to ka roka mun Allah ya cire wannan dattin a zuciya na. Tuni annabi ya yi masa addu'a har ya gama rayuwarsa bai kara zina a bayan ba. Wallahi mutum ne zai je ya yi zina malam lokaci guda ɗaya tak, ya yi zina lokaci ɗaya, Allah ya haramta masa ni'iman duniya kakaf. Malam, shi bai mutu ba, shi bai rayu ba. La min al-ahya wala fil amwat. Shi ba da kikira yayo, wani cuta ya same shi. Akwai wani a Maiduguri, Nigeria, shi zina yake yi kawai. Babba, karama, na gida, na waje, kowane kala ya nema. Har yana faɗa da bakinsa, na nema doguwa, na nema gajeriya, na nema mai jiki, na nema siririya, komai yana faɗa. Sai Allah ya jarrabe shi da cuta. Jundun min junudillahi, cuta. Kawai ya kasa bacci. Ba bacci malam, ido jajawur. Kullum yana kuka. Ya nema ina da magani, ina da magani, ina da magani. Kullum carbi a hannun shi yana ta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Eh malam, ba ka jin Qur'ani yana magana? Wa laysat tawbatu lillazina ya'maluna sayi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an.
Allah ya ce ba na karban tuba wanda yake barna sai da ya ga mutuwa yake yanzu na tuba. Allah ya ce ba ruwana wannan tuba. Allah bai karba. Ya ce baka ga Fir'auna ba, hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya kira ka tubansa, amma wai kai tabarna, kai tabarna, sai kaga alaman cuta ya same ka, yanzu ba za ka warke ka, astaghfirullah wa dawa dawa. Yana ta istighfari, yana zuwa wajena kullum har asuba yana zuwa wajena. Malam, me zan yi Allah ya gafarta mu? Na yi barna da yawa, malam, me zan Allah ya gafarta mu? Nace wallahi ban sani ba. Barnan ka yayi yawa tsakaninka da Allah, mu kwanci ga tsakaninka da Allah ma barnan ka yayi yawa, tabbas Allah ya yi fushi akan ka. Allah ya kai ya saukar da azaba kaf ma gari gaba ɗaya akan mutum ɗaya. Ka dinga istighfari ko Allah zai yafe maka. Ka dinga yi, Allahu a'lam, ka dinga yi, ka dinga yi, ka dinga yi, ta yi ko ka rasu akan wannan. In Allah ya yafe maka to shikenan, ka fara ne, kai dai ta yi istighfari. Malam, kusan mamaki? Yana istighfari, yana neman magani, yana istighfari, yana neman magani, wallahi ya zo ya warke. Wallahi ya warke. Da ya warke, bayan shekara bai wuce 2 ba, ya welcome back. Allah ya magana Qur'ani. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ya ce idan mutum ana mashi wazi a ce zina ba kyau, sata ba kyau, ya ga kaman ko ne ba ku gane ba. Nasu ma zukiru bihi. Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay. Za mu saki masa mata. Za mu saki masa mata, duk wanda ya kira za ta amsa. Ko ƴar waye in ya kai hannu zai samu. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, zai samu kuɗi ga lafiya garau, kuma mata suna son sa. Allah ya ce hatta iza farihu bima utu, har zai zo ya ji shi yanzu kam ai na nema kowane kala, ba wanda ta isa a ce wata mata waya ce ni zama ta magana ta kama kai ya farihu bima utu. Allah ya ce akhaznahum baghtatan, sai mu kama shi one day, one time, yana tafiya kawai zai fari ya mutu, ba rashin lafiya, ba ciwon kai, ba komai, second ya mutu. Akhaznahum baghtatan, ko kuma ya kwanta lafiya kalau ya waye gari gawa. Akhaznahum baghtatan, ko kuma wani cuta ya same shi ya kasa warkewa, a je Germany, a je India, a je Ingila, a je Saudiya, kaf wallahi ba zai warke ba. Akhaznahum baghtatan. Allah ya fa izahum mublisun, sai kuma mahaukaci yana ta yawo, ba zai kuma warke ba har zai mutu. Haka aka yi wa banu Isra'ila. Fa bizulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Allah baya bari, Allah baya bacci malam, yana ganin ka. Innama numli lahum liyazdadu isman. Zamu ba su dama don su kara zunubi akan zunubi, su tara, su tara da yawa, sai su mutu su zo. No way to escape, sai su mutu su shiga wuta, suna gani za su shiga jahannama, ba ruwan Allah. Annabi ya ce na ga a cikin jahannama wani rami, wani rami babba kamar randa. Kaga randa kasan babba ne, saman ƙarami ne. Annabi ya ce na ga rami kamar randa a cikin jahannama, kasan babba amma saman ƙarami. Ya ce a cikin ramin akwai mata, akwai maza. Ya ce na ga wani mutum a tsaye akan ramin da guduma a hannun shi. Idan ‘yan ramin suka so su fita, sai ya dake bakin tulu, sai ya dake shi, sai su koma ciki. Idan suka zo fita, sai ya daka, sai su kara koma, sai ya daka, suna ihu. Allah ya ce, annabi ya ce suna ihu a ciki. Ya ce irin ihun da ban taba ji ba, inda mutum zai ji zai mutu. Haka annabi ya ce.
Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, man ha'ula ya Jibril? Fakala ha'ula zuna. Yace wannan mazinata ne a duniya. Azaban mazinata kafin a kai lahira fa. Wannan ba na lahira ba fa. A'a, wannan azaba na kafin a je lahira, a barzahu ne, a kabari azaban kenan rai yake sha kafin a je lahira. Annabi ya ce akwai ‘yan wuta a sama, kusan wuta darakat ne, step step ne wutan jahannama. Akwai ‘yan sama, akwai ‘yan tsakiya, haka haka, step step. To Allah, annabi ya ce a step na sama a wuta, idan wuta ta kona ‘yan sama ɗin, to jikinsu ɗin in wuta ta kona, jini zai fita ai, da diwa ai zai fita. To annabi ya ce wannan jini da wannan diwan Allah shi zai sa ya zama abu sha na ‘yan zina, mazinata a wuta, shine abu shansa. So idan su sha, cikin zai sinsinke hanjin cikin, zai yanyanka hanjin cikin. Azaban mazinaci kenan a lahira kafin a je tashin kiyama. Subhanallah. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Duk abin da ke haramun akwai daɗi, amma wallahi illarsa. Kana da kuɗi, jiya mun faɗa nan, kana da kuɗi, kana da jari, kana kasuwanci, kana ciyar da iyalinka, ba kana problem, kana da gida alhamdulillah, kana da mota alhamdulillah, kana da yaranka alhamdulillah, kana da gidan kanka alhamdulillah, asirinka a rufe. Amma wallahi zina zai sa kasuwanka ya karye. Allah, zina zai sa kudinka ya salwanta. Zina zai sa ba ka da daraja a gidanka, balle waje. A waje tsakaninka da matarka kullum faɗa, ba kwanciyar hankali. Allah zai ɗauke albarkan aure a gidanka, ba albarkan aure. Kullum kamar an tilasta maka, gashi matanka ba ka son ta, kuma yanayin halittar ta baya attracting naka, baya burge ka, amma kuma ba za ka sake ba. Ya salam, azaban kenan fa. Kai amma me yasa kai aure? Ba dan ka more ba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limaza litaskunu ilaiha. To yanzu baka da sakina a gida, Allah ya cire albarkan auren saboda zinan da kake a waje, an debe albarka, baka da kwanciyar hankali, baka da canjin mata, baka da kare mata, haka zaka zauna. Subhanallah. Haka kuɗin mutum, kana sata, kana zalunci, kana sa numbobi da ba shi ba, ka saci kuɗin mutum a account nashi ka mayar naka, ka sa hannunka, hannu a aljihu mutum, ka ɗauki kuɗin mutum. La ilaha illallah. Wannan hannu a lahira zai yi magana a kanka, shine loyan kan da zai kai ka wuta, hannunka. Ba wai hannun wani ba, hannu naka shi zai ba da shar a kai ka wuta, hannunka. Allah ya ce a lahira, annabi kai ya ce mutum zai zo gaban Allah a lahira. Allah zai ce kai ai kai laifi kaza, kai laifi kaza, kai laifi kaza, sai ce da Allah ni ban yi ba. Ha? Ba kai ne kai nace tab ba ni ba ne na yi. Ya ce da Allah ba ni ba ni ba ne. Shirka ban yi ba, sata ban yi ba, zina ban yi ba, ban yi ba. A gaban Allah zai gaya wa Allah kaf shi bai yi ba. Allah ya ce to shikenan. Ina Litinin ka zo, Talata ka zo, Laraba ka zo, Alhamis ka zo, Juma'a duk ku zo. Ku kawo foton wannan mutum, ku nuna mashi. Kaman bidiyo malam, CC camera ko? CCTV camera ko? Kaman haka za a nuna maka ga kanan kana yi, Asabar gashi ya kawo shaida. Gashi nan da riganka, gashi nan da daddare ko kana gaba ba ga kanan kana ta buya, gashi nan. A ce wannan kai ne? Ya ce ba ni ba ne. Ce da Allah fa, ce wannan ba shi ba ne. To, ina mala'iku kiramun katibin, ku zo, ku karanta masa, ce a'a, rana kaza, a lokaci kaza, a guri kaza, kai da wane, da kace mishi kaza, ya ce maka kaza, lokacin da kai kaza, da ka je ka dawo a guri kaza, ka bashi ai kaza, kai kaza, kai a karanto masa. Ya ce ba ni ba ne. Subhanallah. Mutum a lahira ce ba ni ba ne. Allah ya ce to shikenan yanzu, ka yarda mai shada ya ba da shaidan kansa da kansa, ya ce kowa ma ya zo, ni fa ba ni ba ne. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce a yau a lokaci idan yayi musu, za mu sa hannu yana magana, za mu sa kafa yana magana. Malam, yau kuma ranar karya ne. Wala yaktumuna Allah hadisa, ba ai wa Allah karya ai. Ni ne ai nai kafa ya ce ni na kai kafa, ni ne na kai ka. Hannu ya ce ai ni na taba, ni na kama. Shaida za a bayar, ni na ɗauka, zai ba da shaida. Idan shaida ya kai shaida, Allah zai ce kai ba ma hannu ba, ya zo fata yayi magana. Fata zai yi magana, ba kunne ba fa, a jidin da kansa zai yi magana, ba ido ba fa, gani din zai yi magana. Sai an gama magana sai ya kalli jikinsa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antakana Allahu allazi antaka kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin fa in yasbiru fan-naru maswan lahum. La ilaha illa Allah. Allah ya ce fata ya magana, ji ya yi magana, gani ya ce ah, me yasa kuka ba da shaida? Zai ka jikin shi, me yasa kun yi shaida? Ni ina so in yi kariya mu sha, kai kawai da ka faɗi gaskiya. Allah ya ce a ai antaka Allahu allazi antaka kullu shay. Allah da yake ba kowa ya dama ya magana, shi yake da mu magana muka yi magana. Ya ce sukan fa sukan, zai ga jikin shi tur da ku, tur da ku, sai ya kai shi jahannama. To me zaka ɗauka kayan mutum? Sai na Ali ibn Abi Talib yake cewa wanda yake sata ko yake zarce ɗauka kuɗin mutum, ya ce yayi gaggawa ne, yayi sauri ne. Wallahi da ya zauna a ranan a lokacin zai samu. Allah, mutum ya sata CD ko kuɗin nan, ya je ya saci sidin mutane, misali 1000, 2000, 10,000, 20,000 ya sata. Wallahi inda ya zauna a rana a lokacin da yake sata, da bai yi satan ba zai samu. Kowane arziki baya canza ranansa, baya canza lokacinsa, amma kai za ka canza masa hanya. Kwarai. Ajali baya canza ranansa, baya canza lokacinsa, kai ne za ka canza masa hanya. Ya zo zai shiga masallaci, sai na Ali ibn Abi Talib ga wani yaro, sai ya bawa yaron rakumi, ya ce ka riƙe mu rakumi. Ya shiga ya yi sallah, da ya fita babu yaron, ba yaro ba rakumi. Sai can aka ga rakumi ya tafiya, ya ce a kamo rakumin a kawo. Da aka kawo rakumin, ba igiyan da ake jan rakumin a wuya, ba igiya. Sai ya fahimci to ba mamaki yaron nan ya saci igiyar rakumin nan ya je sayarwa. Ya ce ku biyo layin kasuwan nan, za ku samu yaro ƙarami da igiyan rakumin nan a hannunsa. Ya ce kar ku karɓa, a'a ku siya ku kawo. Kuma da aka bi layin kasuwa sai aka samu yaron da igiyan a hannun shi. Aka ce ina za ka je? Za ni kasuwa. Me za ka yi? Zan sayar wannan igiya. Aka ce nawa? Ake dirhami ɗaya. Dirhami nawa? Ɗaya. Aka siya aka kawo sai na Ali, sai ya yi kabbara. Ya ce lalle annabi ya yi gaskiya. Sallama. Arziki idan zai zo wajenka, la yajruhu hirsu harisi wa la yarudduhu karahiyatu karihi. Idan za ka yi kuɗi, ko duka duniya ba sa so, sai kai kuɗi. Allah, wannan annabi ne ya faɗa. In za ka yi kuɗi yau, duk duniya su ce ba sa so, wallahi sai kai kuɗi. In an rubuta a sama, sai kai kuɗi yau. In kuma Allah ya ce ba za ka yi kuɗi ba, annabi ya ce to duk kwaɗayinka, ka dinga zuwa kasuwa da asuba, kana zuwa gida bayan isha, ba za ka yi kuɗi ba. Allah, Kaga kawai ana kuɗi, kai dai ba za ka yi kuɗi ba, don ba a rubuta ba a sama, ba kai ba kuɗi. Sai ai ya ce dama arziki baya canza ranansa, baya canza lokacinsa, amma ana canza masa sababi. Last 4 days a anguwan da nake a Nigeria, Maiduguri, a masallaci fa aka balle ƙofa masallaci, aka shiga aka saci batir na sola. To wanda zai wa Allah sata, kai zai barka? Malam, nan gidan waye? Kayan cikin nan na waye? Ko wanda ya gina ba nashi ba ne Allah. Da zaran kake maka ba ka da komai naka a ciki, komai fi sabilillahi na Allah ne. To wanda zai balle kofan gidan Allah, ya shigo gidan Allah, ya saci kayan Allah, kai zai barka? Kai Allah ne? Ka duba zuciya. Ya kekace ba ruwan shi ko mu me ya faru ko kai kai mutum bil adama mutum, subhanallah. Wannan wani kekacewa zuciya ne. Kai wa Allah sata, wanda ya ce maka wanda ya sata, wasariqu wasariqatu faqatu aydihim wa jazaa'u ma kasaba nakala min Allah. Ana magana wanda ya sata a kama shi ko a duniya a yanka mai hannu, ka ce ni gidanka zan zo maka sata, kuma ka kwanta lafiya a kabari. To Allah ya kiyaye. A gaggauce lokaci ya tafi. Tarko dama bakwai ne ko? Hudu muka magana ko uku muka magana? Mun yi magana uku ko? Mun yi maganan shirka, tarko na ɗaya, tarko na biyu bid'a, tarko na uku manya manyan zunubai, tarko na huɗu ƙananan zunubai. In ya ga baka sha bai same ka a uku ba, to zai kawo ma zunubi kanana. Sai ka ji ai kana ƙaramin zunubi ne, ba ga su ga barayi ma akwai ba, ga masu zina yan zina ma akwai ba, kai ai na wannan kaɗan kawai. Sai ka kana tarawa yayyawa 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 ya hallaka ka. Na uku kenan, na huɗu kenan. Na biyar kuma ishtagalahu bil mubahati allati la sawaba fiha wala iqab. Sai yasa kana ta abun da ba lada ba zunubi. Shaidani kenan. Mutum ya je haji ba, yanzu yana da kuɗi ba, makocin shi fa talaka ne, maimakon ya cire zakka ba, baya cire zakka ya ba makocin, bare cire ba. Me zai kara zuwa haji? Sai ya je ya dawo tukuna zai ce zakka, kuma ya ce zakka zai bar 500 500, 1000 1. Kaga wannan zuwan shi haji bayan ya tafi ya sauka da farilla. Yanzu da ya tafi haji da ya wani abun da ma shi ne mafi alkhairi, me ya kamata ya yi? Mafi alkhairi ya yi ba? Bal ma ba wannan ma ai akwai lana ma tukunna din. Zuwa jin ai akwai lana ma. Misali ma mota zan ce maka, mutum yana da mota da zai hau, in ya kusa ya kara number 2. Shi motar shi kadai fa, motar shi biyu. In ya kara samun kuɗi sai ya mayar motar uku. Shi kadai fa duka fa, sai ya ba da huɗu, sai ya ce wane one, wane two. Wannan shine tarko shaidan. Yanzu da ka jera mota da ka kai babanka hajji, wani ya fi? Wani ya fi? Da ka jera mota da ka kai mahaifiyarka hajji, wanne ya fi? Da ka jera mota da ka ciyar da makocinka fakiri, wanne ya fi? Da ka jera mota da ka gina Allah masallaci, wanne ya fi? Da ka jera mota da ka ɗauki nauyin almajirai su yi karatu, wanne ya fi? Ba za ka yi ba, sai ka jera mota 1 2 3 4 5. Wani mai jera gida shi kadai fa, gidan shi 10, shi kadai fa gida 10 gida shi haka kawai, kuma ba ci zakka. Wannan tarko shaidan ne. Na ƙarshe, idan ka sha sai ya dawo tarko na ƙarshe, sai ya hada maka tsakani mai kyau da mafi kyau, sai ya hana ka kai mafi kyau, sai dai kai mai kyau. Kamar ya mai kyau da mafi kyau. Idan na cire zakka, in na ba mutane 1000 ɗaya, zakka yayi? Zakka yayi? Yayi mana, zakka na yayi. Amma ai ina in na cire zakka in samu mutum ɗaya ko biyu ko uku kawai in ba su gaba da wannan yafi? Wannan yafi?
Wani ya fi ne? Wannan ya fi, eh mana, eh wannan ya fi. Me ma amfani zakka? Shine ka cire mutumin cikin talauci. Wane ka zo, zan baka zakka. Kuma nisab na zakka ya kai shi zan baka a matsayin zakka. Amma zan ɗauki sunanka, zan ɗauki sunanka. Idan shekara ya zo, ni da kai za mu haɗu mu cire zakka, mu kawo wani daga talaka, mu zama uku. Ka yarda zan baka zakka? Mutum ba zai yarda ba? Kai talaka baka da komai, baka da CDC, baka da sadada, ce da kai yau za baka kuɗin zakka nisab, ka je kai kasuwa, za ka ki? Ka ce a ni bana so. Ai ba za ka faɗa ba, sai ka karɓi hannu biyu. To sai ka bashi, ka ce ka je ka jarinka, ka je kai sana'anka. Amma idan shekara yayi, ni da kai za mu haɗu mu lissafa kayanka, abin da zai cire zakka, sai ka hau ka kawo ka da nawa mu hada mu cire wani. Idan shekara ya zo, sai kuma ku duba wani talaka, sai ka zo kawo naka nawa, ka kawo ga nawa. Zo wani, za mu cire ka mu baka nisab na zakka, ka je ka yi kasuwa, ka je ka yi sana'a. Amma za mu ɗauki sunanka mu sa list. Idan shekara ya yi, ni da kai da wannan za mu haɗa zakkanmu mu cire wani daga cikin talakawa. Don girman Allah, idan muka kai shekara 10, nawa za mu cire? Tsakani da Allah, nawa za mu cire? Yau idan har ni kaɗai zan cire mutum ɗaya, gobe fa mu biyu ne, gata mu uku. In mun zama uku mu huɗu, ai ba ɗaya za mu cire ba, zai yi zama biyu uku za mu cire. Umar ibn Abdul Aziz haka yayi fa a lokacin mulkinsa, haka yayi. Garin duka ya zama babu talaka. Dukka garin babu talaka. Kowa yana da kuɗi, haka ya zama wallahi. Lokacin mulkin Umar ibn Abdul Aziz. Amma ba ma haka kawai gaban mutum zakka kaɗan. Kuma Allah ne ya gyara. To, za mu sai a nan. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan wannan karatu. Allah ya sa duk abin da alkhairi ne muna yi, duk abin da ba alkhairi ba Allah ya sa kar mu yi. Duk aikinmu na alkhairi Allah ya karɓa, ya ba mu ladansa. Wanda ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wanda yake da lafiya, Allah ya sanya masa lafiya. Wanda yake dan kasuwa ne, Allah ya kara masa jari da arziki, ya ajiye gaskiya kan harcensa. Wanda yake ma'aikaci ne, Allah ya ajiye gaskiya kan harcensa, ya wuce masa gaba, ya masa wakili. Wanda yake shugaba ne, babba ko ƙarami, na birni ko na kauye, Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya wuce masa gaba, ya sa ya fi haka. Ya Allah, matan da suke da juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Duk wanda yake da da, Allah ka sa ɗansa ya zama abun alfahari duniyar lahira. Duk wanda ba shi da da, Allah ka ba shi da nagari. Ya Allah, duk wanda yake da mata, ka hada zukatansu, sa albarka tsakanin su. Ya Allah, kar ka sa ko makocinsu ya ji babunsu. Ya Allah, duk wanda ba shi da shi, ka ba shi nagari. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sai za ka fara ba, kai magana, kai magana ba. To, to.